بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم نعم سيمي كمغان.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Nan kuma waɗannan ayoyi suna yin magana ne irin abubuwan da za su faru na sha'anin yin azaba da kuma sha'anin ba da sakamako na waɗanda suka yi abin kirki. Waɗanda kuma ba su yi abin kirki ba su kuma ga irin ukubar da za a yi musu. Mun dai ga yadda filin tashin alƙiyama yake, duk waɗansu abubuwa yanzu duk an gama. Su wani rigimar siraɗi ne, su wani maganar tsewa, su wani maganar wane ne, su wani su waye shaidu, menene rikici iri-iri tsakanin mutane da mutane, tsakanin mutane da junansu, har ma tsakanin an ce dabba da dabba wacce ta kasance take da ƙaho, in ta tunkuyi marar ƙaho sai an yi hisabi. Wani suna ganin ma har tsakanin reshen bishiya da reshen bishiya, in ka je gona ko ka je jeji sai ka ji karkar wata wata ƙara ƙi, in ka duba sai ga wani reshe ne iska take kada yake gogar wani reshe. An ce har irin wannan ma sai an yi hisabi, duk an gama. To yanzu duk an gama komai, yanzu kuma rabo ake yi na sakamako. Kowa za a kai shi mazauninsa na dindindin, saboda an gama komai. Yanzu kuma za a riƙa ɗiban mutane, kowa da irin matsayinsa, kowa da irin matakinsa za a kai shi. Da akwai kowa da irin kamar malamai gabaki ɗayansu duk malamai, annabawa gaba ɗaya duk annabawa, kowa da irin simfinsa da irin mai aiki irin nasa. Haka za a riƙa tafiya gungu-gungu. Wasiƙar ladina kafaru, sai a kora, wato a hankida allazina kafaru, wayanda suka yi kafirci, ila jahannama. Yawma yudda'una ila jahannama da'a, wato ranar da ake hankida kafiri zuwa wata jama'a, da'an wato hankidawa, wato da wulakanci a kora su ana duka. Yawma yushabuna ala wujuhi finnari ala wujuhi zuqu masa sakar, a fuska ake jan su ana cewa ku ɗanɗani azaba ta sakar. Akwai ila jahannama, zuwa wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu. Zumaran jama'a jama'a, ko waɗanne da irin matsayi da mataki irin na laifin nasu. Hatta iza ja'uha, har sai idan sun zo wato gidan wuta din, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin wutar aljanna din, wato guda bakwai din, laha sab'atu abwab. Ƙofofin wuta a rufe suke, kamar yadda ka san kurkuku kullun a rufe, ba a bar kurkuku a buɗe ba.
Ila ai na ciki sai su fito su gudu. To saboda kullum kurkuku a kulle yake ko da yaushe, saboda haka idan sun zo za a tsaya sai an shirya yadda za a buɗe. Suna cin wannan wulakanci, suna cin wannan azaba da hantara. Shi ma da ita ce su kawai a buɗe ko ma me a wutar kawai da wannan wulakanci. An zuwa ba za a ce su shiga ba sai an ja musu rai. Kuma daga baya an ja musu rai sun wahala, sannan kuma sai a buɗe ƙofofin wuta ɗin a hankiɗa su a ciki. Idan aka hankiɗa su don saboda ƙara ƙularwa, wato gafa abin da suke ji na azaba iri-iri, har yanzu kuma sai mala'iku masu kula da wutar jahannama sai su ce da su, alam ya tukun rusulun minku, yaya muka ganku a cikin wannan hali? Wai shin manzanni jinsinku ba su zo muku ba ne? Manzanni waɗanda suka kasance irinku, wato mutane, idan aljanu ne aljanu, ko da yake Allah ta'ala da mutane da aljanu duka mutane ne ya aiko. Allah bai turo muku ba ne manzanni ya taluna da suka kasance suna karanta muku ayati rabbikum, ayoyin Ubangijinku, wanda a ciki akwai siffar wannan rana, a ciki akwai wannan halin da kuka shiga. Ba a gaya muku ba? Kalubala ya ce wallahi an gaya mana, sun zo an aiko su kuma sun gaya mini. Wanda ya kasance wa yanzuruna kun suke muku wa'azin liqa'ikum haza, ga murku da wannan rana. Kalubala walakin haqqar kalimatul azab. Sai ce eh haka ne. Sai mala'iku su ce ko kuma Allah shi haqqar kalimatul azabi, kalma ce wato ta azaba ta wajaba akan wato kafirai. Walakin haqqar kalimatul azabi alal kafiri. Dama Allah ta'ala ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na cika wuta da mutum da aljan. To wannan kalmar ce ta wajaba a kansu, Allah ta'ala zai cika wuta da su. Saboda haka duk wanda zai fata ya ce a yana so duk gaba ɗaya a shirya, to yana nufin kenan wannan rantsuwar da Allah ta'ala ya ce sai ya cika wutar jahannama da mutum da aljan, wato yayi kari kenan. Ai ya rantse kuma sai ya cika din. Shi yasa yake ganin ga mutum har mutum da hankali da ilimi da komai, amma kuma wanda tudu wanda gangare sai kuma sam sam shi kansa ya batar da kansa, kuma sannan yana ta ƙoƙarin har yanzu kuma wai ya batar da waɗansu dan dai kada ya tafi shi kadai, yana neman abokin mutuwa. Yasa zaka mutane wato da siffa irin ta malamai da siffa, amma kuma abubuwan da suke faɗa din sai ga cewa ba haka ba ne. To amma menene ya saka? Saboda Allah ya cika wannan rantsuwa. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama da sai ya san mutane duk su bi addini ɗaya, ra'ayi ɗaya, su zama al'umma ɗaya. Wala zalu mukhtalifina, amma ba za su gushe ba suna saɓani. Saboda haka Allah ta'ala ya sa saɓani ne kawai da manufa, abin da yake nufi a saba saboda a samu na wuta. In ba a saba ba za a samu na wuta ba. Shi sa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ka saka ni daga cikin waɗanda a saɓanin suke cikin saɓanin da ya dace da abin da kake so. Limaka talafi min alhaqi bi izni, ka sanya daga cikin waɗanda zaka shirya da su ila siratin mustaqim. Duk wanda ka gani din a saɓani yake, in ma akan tafarki kake madaidaici ka saba wanda ba madaidaici ba, shi kansa addinin musuluncin a saɓani yake. Millata Ibrahim hanifa, tafarkin Annabi Ibrahim ne to hanifan, wanda ya karkacewa sauran addinai, duk ya bauɗe musu addinan bata, duk sai ya karkace ya ba su. To shi kansa shi ma addinin haka yake. Wanda zalika khalaqahum, dan ma sabanin Allah ya halicce su. To amma me yasa ka halicce dan saban ce wata mat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Saboda kalmar Ubangiji ta riga ta gabata, ta cika, babu yadda za a yi a fasa, sai na cika wuta da mutum da aljanna. To saboda haka kai da kake cewa kowa sai ya zama kaman kai, ko sai kowa sai ya bi tafarkinka, to abin da ba zai yi ba ne har abada. Allah ya halicci mutane don su saba wa junansu, ko a kamanni ko a harshe, wakati lafi alsinatukum wa alwanikum, launin kuma da harshen kuma duk ya sha bamban, duk ba ɗaya ba ne. Ko munan ka duba daga tufofin da muke sa ma, yanayin ɗinkin su da yanayin kalar su da yanayin yadin su, zaka duk ba iri ɗaya ba ne. Amma zaka je wani garin da zaka duk kaya ɗaya suke sawa. In dai ka je misali ƙasar Makka ko, to duk mazan gaba ɗaya kaya iri ɗaya. In ka je Sudan ma ba haka ba ne, da dogon tagwa da rawanin nan ƙato. In ka je Kuwait ma haka ne, in ka je Bahrain ma haka ne, in ka je Qatar ma haka ne. Masar ne dai in ka je za ga akwai 'yan bambance-bambance, amma kaya suke sawa iri ɗaya. To ko su ɗin ma za ga wani kila ya saka ɗinkin iri ɗaya ne, Amma kuma kila ya saka wata mai ruwan hoda hoda, wani ya saka wata mai ruwan kamar kirim haka. Kuma ranar sallah sai ka cewa suna ɗan cancanzawa, suna saka irin wannan a baya haka da wata hula wata doguwa haka, irin wannan da yar gajere ce, amma kuma ta kai kamar girman rawanin gwani. Za ga to ran sallah kenan, za ga sun saka iyakacin abin kenan. Mata kuma gaba ɗaya da baƙaƙen kaya. In ban nan ba inda za ka shiga a duniya ka samu cewa mata suna rufewa fuskarsu gabaki ɗaya da baƙin abu. Saboda addinin musulunci tufa kawai cewa dai kai wanda mace za ta rufe jikinta da shi, kar ya zama mai ado ne, kar ya zama shara-shara, kar ya zama mai matse jiki. To daga nan kowane iri ne shi kenan, an ba shi sai ɗinki iri kaza ba. Sannan bayan an yi wannan, to sai a ce ƙila da kulu abawa jahannama, sai ku shiga ƙofofi na wutar jahannama. Allah ta'ala ya kare mu. Laha sab'atu abawab li kulli babin min juz'un maqaf. Ƙofofi bakwai ne na wuta, kowace kuma ƙofa akwai irin masu aikin da za a saka a shi. Yasa wannan sahabin da ya ji an faɗa haka ya yanta bayi guda bakwai, kowane bawa ya toshe masa ƙofa ɗaya, kowane bawa ya toshe masa ƙofa ɗaya. Yana yin wannan shine aka saukar da wannan aya ana yabansa, ya ji wa'azi ya kuma yi aiki da abin da zai iya yi. Kenan wannan ƙofofi an rufe su, kai ma kana iya rufe waɗannan ƙofofi da abin da za ka iya yi na ɗa'a, kowane iri, iyakacin ikonka. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku kare kanku daga wuta ko da da tsagin dibino ne. Ko dube ne da azumin nan guda bakwai ka samu kace ka bayar, kace wannan ƙofa ta farko, wannan na toye ƙofa ta biyu, wannan ƙofa, shikenan. Haka annabi yake, ku kare kanku da wuta ko da da tsagin dibino ne. Tsagin dibino zai iya toshe maka ƙofa ɗaya daga cikin wayannan ƙofofi. Kuma in kun shiga fa ba fita, khalidina fiha har abada. Fa bisa masawal mutakabbirin, tir da makoma da gurin zama na masu girman kai, tun da ya zama wutar jahannama. Duk wannan girman kai ne ya jawo musu, don tare za a haɗa su da su da Iblis. La'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum minkum ajma'in. Zan cika wutar jahannama da kai da waɗanda duk suka bi ka, za ku haɗa cikin wuta. Saboda girman kai yayi. So da wuta ta jahannama ta masu girman kai ne waɗanda suka ƙi karɓar saƙon Allah subhanahu wataala. To wannan kafirai kenan, haka za a yi ta kamar yadda aka yi ta faɗa, wannan gungu su shigo daga nan, waɗannan su shigo, waɗannan su shigo, waɗannan su shigo. Kuma sannan kuma kullama da karal ummatun la'anat ukutaha, duk sanda aka shigo da waɗansu sai na cikin sun tsinewa waɗanda suka shigo yanzu, su ma waɗanda suka yi sun tsinewa na cikin. Kowa yana zargin kowa shine ya jawo masa. To su kuwa 'yan aljanna fa, wasiqal ladina taqaw, su kuma raka su za a yi ba korawa ba. Su za a tafi da su ne da tausasawa da girmamawa da karramawa cikin farin ciki. Haka za a tafi da su ilal jannati, zuwa aljanna, zumaran su ma jama'a jama'a jama'a. Wanda za a ɗiba a tafi da su da farkon nan kawai dai waɗansu wagairun haka ne, 'yan aljanna ne, to su ne waɗanda ɗin za a tafi da su a je a kai. To akwai waɗanda kuma za a zo a ce kuma wani hashirul muttaqina a ilar rahmani wafda. Wannan aya ta ƙarshen suratul Maryam. To wancan na farko wanda mun gama, wani sul mujrimin ila jahannama wurda, wani hashirul muttaqina ila rahmani wafda. To akwai waɗanda su kuma ba kora sun za a yi kan waɗanda su kuma girman su ɗaukakar ya fi ƙarfin a zo a sa su a gaba a tafi. Su kuma ina za a kai su? Su ba irin wannan aljanna, ilar rahamani. Su kuma wajen arhaman za a kai su. Kowa akwai irin aljanna sa. Na akwai wanda zai zo idan an ce ita fa aljanna ɗin ce, shi ba zai a bai shi kaɗai ƙwallin kwal a filin tashin alkiyama. Ce ka ce ai ni wanda ya yi aljanna nake nema ina yake. Ayi da shi shine su wannan wato kama su ake da igiyoyi da sarƙoƙi na haske ba na ƙarfe ba, ana jan su wai sai an kai su aljanna. Suna daddakewa, suna kamar yadda sa za a kai shi mayanka yana tittirjewa. To haka zuwa za a ce sai sun shiga aljanna dole. Ce ba za mu je wallahi sai kun shiga aljanna. A je ƙofar aljanna ce mu fa na ce ba zan shiga ba, daga nan ba abin da zai ga aljanna su ce ba za su shiga ba. Ina mai aljanna? Shine sai Allah ta'ala yana yin duk abin da yake cewa a ƙyale min bawa na da ni.
A kawo shi wajena. To su ne din wani hashirul muttaqina ila rahmani wafda. Ayi wato su kaman wato tawaga ce ta girmamawa. Wato baƙi ne na girmamawa wanda za a kai su wajen ar-rahman. Su ba aljanna za a kai su ba. Su ma din akwai waɗanda da suka fi su. Idan ana ɗiban wannan ana kai su ana ɗiban, to akwai waɗanda su kuma aljanna za a kawo musu. Wa uzrifatil jannatu lil muttaqina. Su kuma sai a ɗauko aljannar a kawo ta wajen, ba za su tashi ba inda za su, sai dai aljannar ta zo ta same su, kowanne gwargwadon aikinsa. Daga abin hawa hawa ne. Yasa yake ana ce innal ladzina amanu wa amsalul lahum jannatul firdaus nuzula, wanda suka yi imani suka yi aiki kyakkyawa, aljanna ta firdaus za ta kasance gurin zaman su, khalidina fiha, su dawwama a ciki saboda daɗinta da ni'imarta, la yabghuna annahi wala ba sa neman can, za a ba su wannan. To amma wanda kuma ba aljanna yake nema ba, shi Allah yake nema, to ba irin aikin da suka yi zai ba, sai yi wani aikin daban. Faman kana yarju liqa'a rabbih, amma wanda shi aljannar Allah yake so, shi yardar Allah yake nema, falli amal amalan, to sai ya wani irin aiki salihan wanda ya kasance managarci. Na kira idan ta zo zaman kanta, shi yasa ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. To saboda kaga al usri, inna ma'al usri da alif da lam ko kuma aka saki inna ma'al usri, to wannan al usrin shine wannan al usrin, tunda akwai da lam a cikin. Amma yusran da yusran, wannan yusran daban yake, wannan daban yake. Shi yasa aka ce lan ya galiba usrin yusraini, kunci guda ɗaya babu yadda ya rinjayi sauƙi guda biyu. Tunda Allah ya ce wanda yake tare da kunci, to akwai sauƙi iri biyu wanda Allah zai masa. Saboda ka sauƙi biyu ya fi kunci ɗaya. To ina ladina wa amilu salihati, wannan ai da lam, al'amalu salihati sananne ne, aiki kyakkyawa sananne ne. Sallah ce, azumi ne, zakka ne, hajji ne. Ba wai wanda zai nemi yardar Allah ne shi ba zai sallah ba, a'a, ai ba haka ba ne, shi ma zai sallah, za a kira abin da ya sallah. Alal misali kace da wani yaro je so maka ruwa misali, sai ka aike su, kai ma ka tafi, ba a sanya ko za a samu a can ko a can, ku rabi biyu, wannan je, wannan kawai da ya je ke a ba ruwa kawai sai so ruwa kawai, wannan kuma da ya je akwai ra'ayi, akwai ruwa, akwai mai sanyi, eh akwai, sai ya so mai sanyi. Wannan kuma da ya je sai ya sayo ba mai sanyi ba, za ka sha ruwa, za ka fi son mai sanyi ko? Sai ya kawo maka. Kowa ya kawo ma ruwa, amma wannan sai da ya yi ƙoƙari ya ga mai sanyi ya kawo maka. Kaga sai ka ajiye mara sanyin sai ka sha mai sanyi. To wannan wanda iso mai sanyi to shine wani aikin daban ba irin na wancan ba. To sai ka cewa ya samu duk aikin iri ɗaya ne. Inna Allah la yuridu man ahsana amala. Amma wannan shi sai ya kyautata aikin, amma shi wannan shi bai kyautata ba. To wannan ce ta saka zaga waɗansu aikin iri ɗaya aka yi, to amma kuma zuciyar da ta ƙudurce irin aikin da kuma wanda take yi wa aikin, to sai ya kasance ladan ya sha bamban. Babu shakka nan gaba idan zai sake yin aiki sai in bai same ka ba, kai zai nema, kuma ba zai so kai nisa da shi ba, saboda ba ma ruwa ba ko ma mako yanzu ko ma mene da idan yana buƙata kai zai nema. To kai shine yasa ake samun kusanci ɗin kai, amma ba wai tsurar aikin ba ne, aikin iri ɗaya ne, to amma kuma yaya ka tafiyar da aikin. To su idan an zo da su 'yan aljanna, kowane irin jinsi jinsi, kowane irin gungu gungu, ko irin ɗabaka ɗabaka, hatta idza ja'a wa futihat abwaba, har idan sun zo sai samu alhalin ƙofofin masu na buɗe, ba sai an sha wahalar ina mukulli, ina wanda i kulle kaza kaza ba, dama a buɗe take, su ake jira kawai tasu. Saboda ba za a wahalar da su sai sun jira a buɗe ba, don su zo su ci gaba da samun ni'imar maza maza. Wa qala lahum kazantuha, su kuma sai masu tsaro na aljanna din su ce da su salamun alaikum. Sabanin wancan da ba aiko muku ba ne da manzanni su yi muku gargaɗin wannan rana, su sai an gwaba musu suna ji da wannan bala'i kuma, amma kuma a sake gaya musu wata maganar gara ma waccan azabar da wannan bakar magana. Su ku wannan daga shigowa farar magana za a ce da su salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, kun tsarkaka, fada kuluha khali, ba ku da zunubi ko ɗaya, ku shiga khalidi, kuna Ababen wato dawwama a cikin abin da za a ci da kaga akwai bambanci. Na'am.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
قيل الحمد لله رب العالمين. To idan sun shiga cikin gidan aljanna su ga irin ni'imomi da kayan alatu waɗanda aka shirya, kamar yadda kowace aljanna akwai ƙorami waɗanda suke gudu nan guda huɗu da aka faɗa: ƙoramar nono, ƙoramar giya, ƙoramar ruwa, ƙoramar zuma, min tahtihal anhar. Kowace aljanna akwai a ƙarƙashi. Daga cikin irin bambance-bambancen da akan samu, to aljannar sahabbai fa, ita aljannar sahabbai ƙarƙashin gabaki ɗaya ƙoramin ne, ba abin da aka toge, saboda Allah ta'ala cewa ya da su a addallahu lahum jannatin tajri tahta hal anharu, ba min tahta ta tahtiya, ba min, ba wani min littaba iri, daga ɗan wani guri a ƙarƙashin ta ne aka yi ƙoramin. Su ku sahabbai tahta ne shi. To don menene Allah ta'ala ya bar wannan shi kaɗai tilo a cikin Ƙur'ani ba min? Amma duk wata aljanna da Allah zai ambata cikin Ƙur'ani akwai min tahtiha. Amma da aka zo kan wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu an wa adalahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, ya ce bai ce min tahtiha al-anharu. To zaka samun bambance-bambance na alatun ma shi kansa. In banda ayar sahabbai akwai wata aya wacce aka cire mata min, saboda kan matsayin su ba ƙarami ba ne kenan. Sai ce alhamdulillah sadaqana wa adam, ya cika mana alƙawarin da ya yi mana. Rabbana atina ma wa'adtana, addu'ar mu ta karɓu. Dama muna ce Allah ka ba mu abin da kai mana alƙawari, gashi ka ba mu. Wa aurasul arda, ya gadar mana da aljanna. Duk a wani abu da zaka samu da zaka mallaka wanda zaka kashe gaba gadi, to ba kamar gado. Gada kai fa, ba ciniki kai ka samu riba kana tsoro kar kuma ka kashe ya kasance kuma ya zama ka taɓa uwar kuɗin ba ko ka taɓa jarinka. Wannan kawai gada kawai kai, ba hisabi, ba kamar sauran dukiya ba ne wanda sai an yi hisabi. Wannan ba kai ka nema ba, Allah ne kawai ya baka ta hanyar gado. To sai zama aljanna ita ma kwatankwacin gado ce. Na tabbawa'u, muna zama a ciki, muna sauka min aljanna, daga a cikin aljanna din, a wani bigire na aljanna, haisu na sha, duk inda muka dama, inda duk muka dama mu, ko mu zauna nan, ko mu zauna can, ko mu kudu, ko mu arewa, ko mu gabar, ko mu yamma. Fa ni'ma ajrul amili, ma dalla da ladan masu aiki da ya kasance aljanna mai irin wannan sufa. Watar mala'ikata, a wannan rana kuma za ka ga mala'iku hafina suna kewaye, wato duk sun yi dandazo, sun yi ƙawanya haular arshi, kewayen al'arshi. Duk fa wannan rana fa duk wani protocol fa duk fa an yaye fa yanzu, duk babu fa. A duniya ne yake ga akwai tsakaninka da Allah hijabi, tsakaninka za da duk wannan protocol yanzu babu komai, duk an canza shi. Al'arshin zaka iya ganin sa, komai zaka iya gani kuma yanzu. Balanta ce kai dan aljanna ne. Da Allah subhanahu wataala ai zai zo filin tashin alkiyama din ya ce ni ne ubangijin, to sai a ce ba a yadda ba. Babu abin da ya fi ta da hankali a wannan rana kamar lokacin da Allah subhanahu wataala zai bayyana ce shine Ubangiji, a ce ba a yadda ba, ba kai ba ne. Muna nan makayana hatta yati na rabbuna, muna inda muke ba inda har sai ubangijin namu ya zo na gaskiya. Amma kai ka zo mana kace kai ne ubangijin, to ana shiga damuwa. A ce Allah ubangijin talikai ya zo wajen halittarsa, filin nasa ne, komai nasa ne, amma a ce za a yi mar musu. Wannan abu wato yakan ɓatawa manya da suke kun sai ya koma kun sai ya fito da irin siffar da suka san shi da ita. Shi yauwa fa, to yanzu ne fa.
Muke da kai ne Ubangiji. Duk za a yi ta yin su. Inna zalika la haqqun takasum Allah. To abubuwan duk za su canza. Saboda haka mala'iku a kewan al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da godewa Ubangiji. Subhanallahi wa bihamdihi. Wa qudiya bainahum bil haqq. An yi hukunci tsakanin halitta gaba ɗaya, hukunci na gaskiya. Wakila sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba a san wanda ya faɗa saboda girman al'amarin. Allah ta'ala ya fara halitta da alhamdulillah, ya gama baiwa kowa sakamakonsa da alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai. Bayan ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake ciki, da godiya ya halicce su. To da duk aka ƙare rayuwar duniya, aka koma lahira, aka yi zaman barzakh, aka zo filin tashin kiyama, aka yi hisabi, na aljanna ya tafi aljanna, na wuta ya tafi wuta, an gama komai, yanzu ba sauran aiki, an gama. To nan ma sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. An ce su ‘yan aljanna sun ce alhamdulillahi rabbil alamina saboda waccan ni'ima da suka gani sun samu. Ganin kuma cewa an gama komai lafiya, suna aljanna, suka sake cewa kuma sun gode wa Allah subhanahu wataala saboda hukunce-hukuncen da ya gaba ɗaya, ba nasu kawai ba, har ma na sauran, har ma ‘yan wuta ɗin. To wannan shine ya zama alhamdulillah ta biyu kenan. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Alhamdulillah ta tabbata ga Allah a farko a duniya, wal akhirah da a ƙarshe. To yanzu sai me kuma? A nan dai duniya gashi Allah subhanahu wataala shi ke tafiyar da komai, lahul mulk wa lahul hamd. Yanzu an gama komai, me zai? To shine maganar al-muqamul Mahmud, to sai ta taso kuma. Yanzu kuma da a tattara komai a danƙa shi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'arshin nan da ake magana zai zama kuma yastawi al'arshi. Shi annabin sallallahu alaihi shine kuma zai koma ya mai kan wannan al'arshin da faɗar hadisi. Wannan shine ake cewa muqamul Mahmud, wannan shi ake cewa liwa'il hamd. Duk irin waɗannan matsaye da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa Allah ta'ala ya bashi, Allah ɗin ya bashi, amma afa aminu makarallah, kwa amince da makarin Allah? Wato nan zaka iya gane menene makarin Allah. Me idan an ce da kai ga falalar ɗariƙa ko ga falalar wani abu ce, amma kar ka amince da makarin Allah. Ɗaya daga cikin sharuɗa na ɗariƙa idan za a baka shine kar ka amince da makarin Allah. Kar ka ji an ce an gafarta maka, an gafarta wa iyayenka, an gafarta wa kaza kaza, ka ce ai shikenan, tunda yake haka ne ma ai shikenan, ni ba sai na sake yin wani abu ba. A'a, kar ka yadda da wannan, ka ci gaba da aiki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi da aka ce an bashi wannan matsayin, shine zai zama wakili difte na Allah subhanahu wataala kuma a lahira. To sai ke cewa to a taya ni fa da roƙo fa kuma fa a taya ni, kun san halin Allah. Duk wanda ya ji kiran sallah ya roƙa mini wannan matsayi, ni kuma ne masa alƙawari da tukwici na aljanna. Duk wanda ya ji kiran sallah ya kwaikwayi mai kiran sallah ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasila wa daraja arrafi'a wal maqam al Mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu mi'ad. Allah, ina roƙa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kai ubangijin wannan kiran sallah, ubangijin wannan kira wanda ya kasance cikakke, ubangijin wannan sallah ta kasance tsayayya, ka bewa Annabi Muhammad alwasila, ka bahi wasila, wa daraja arrafi'a, ka bahi daraja madaukakiya, wal maqamal Mahmud, da kuma matsayi wanda ya kasance Mahmud na yabo. Annabi sallallahu alaihi duk wanda ya faɗa haka wajabat lahu shafa'at, ceto na ya wajaba gare shi. Ko fa ba a yi ba, an yi masa alƙawari din. Yakan ce akwai wani matsayi a ranar tashin kiyama, guda ɗaya ne matsayi, Allah ta'ala mutum ɗaya zai bewa. To ina so in zama ni ne wannan mutum, a taimaka da addu'a. Wannan shine alwasila. Wa'in su kira wannan matsayin alwasila, wa'in su kira shi maqamul Mahmud, wa'in su kira ad-daraja ar-rafi'a. Amma dai daraja ce wacce kamar yadda ka sani ko a nan ma duniyar daga Allah din sai shi. In dai baka ce shi ne Allah ba, faɗi komai a game da shi. In dai baka ce shi ne Allah kamar yadda Nasara suka ce da Isa Allah ne, ko kuma Yahudu suka ce da Uzair Allah ba ne, ka gaya wa Annabi duk abin da ya fito daga bakinka na girmamawa daidai kai. To.
A duniya ma haka ne, man yudi rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi ya bi Allah. Wa ya faɗa Allah din? Wa in tudi'uhu tatadu, in kuka bi shi kun shirya. Amma in kuka bi wani kowaye guda ɗaya kuka bi shi, to ba ku shirya ba. Idan ku Allah ne to sai ka haɗa da annabin da Allah, sai ka haɗa biyu. Amma idan annabi ne shi kaɗai, amma idan Allah ne kake so ka bi, to ka bi shi ka kuma bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kafaran sun san Allah, sun san shi ne ya halicce su, ai duk wanda duk sun sani, amma da ba su fi annabin ba, shikenan. Wannan shine matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka bar mu da shi, ka kuma ƙara mana, ka sake kimsa mana ƙaunarsa da sonsa. Allah ka nufe mu duk wannan hayaniya da ake ta tashin kiyama ya zama ko da yaushe muna tare da shi. Akwai inuwa ta musamman wacce ma take a ƙarƙashin al'arshi, wanda shi take liwa ilham, wata tuta ce, wata inuwa ce, wata farfajiya ce wacce Allah ta'ala ya tanadar masa. Ba wanda bala'i da masifa na tashin kiyama ba zai same shi ba har sai wanda ya shigo wannan guri. Shi yasa yake cewa annabi Adam wa man dunahu, annabi Adam da duk wanda ya zo bayan annabi Adam dole ba zai samu sarara ba sai in ya zo ya fake da wannan lematawa da wannan inuwatawa. To Allah ta'ala ka shigar mu. Wani jiya ya yi tambaya game da rubutawa Allah wasiƙa. Da irin waɗannan kalmomin ne wanda wato irin waɗanda idan an zo kalma ce kai ma ƙiya da ka hau kan wannan matsayin na fassaro wata kalma zuwa wata kalma ta wani yaren, kai ma ƙiya za a ji kana faɗar abubuwa iri-iri, kalmomi iri-iri. To amma kar a manta a tarjama, a fassara na yi fice ƙwarai da gaske. Ko amma bi ni'imar rabbika fa tun da yana rubuce a jami'ar Bayero, akwai wata ba ma wata ba, duk wanda dai suke koyar da wani harshe, harshen Hausa kake koyarwa, Larabci kake koyarwa, ko kuma kana koyar da Turanci ne, idan na yi tarjama ba a taɓa saka min wani jan biro ba, dole sai da da ko A ko A plus. A tambayi Dr. Shehu Nurai na gidan Kadiriya, in ne tarjama ko na wani sai da a maimakon ya rubuta min A ma, ina da ƙwauro zaka ji ana ta surutu akan, amma ni sai dai rubuta min A ko A plus, kuma tana nan takardar. Malamin a R Ona, Miss R Ona za ta nemi mu fassara Turanci zuwa Larabci, Larabci zuwa Turanci, Turanci zuwa Hausa, Hausa zuwa Turanci. Ba taɓa saka mani wani jan abin ko ta kama ni kai ko a hook na T ko kuma ɗigo na I, ba ta taɓa ba. Ta ce ko uwata da ubana Turawa ne, iyakacin abin da zan yi kenan. Ita kuma baturiya ce ta Ingila, saboda hazaƙar ta ma daga digirin farko aka ba ta Masar. Hakanan kuma waɗanda muka yi harshen Hausa da su, su ma haka za ka fassara Hausan ne zuwa Turanci, Turanci zuwa Hausa, Hausa zuwa Larabci. Kuma duk suna nan ai takardun da suka samu wani wai ba sa nan bane, in kuna so duk za ku gansu. To saboda haka akwai tarjama ta harafi, akwai kuma tarjama ta ma'ana. Abubuwan nan da muke samun su a Larabci wato suna da wahala, za ka yi ta ƙoƙari ne ka gaya mutane yadda za su fi fahimta. Idan an ce ar-risala, to Bahaushe sai aka yi rashin sa'a bai iya samowa amsa ta ar-risala ba, sai ya yi amfani da wata kalmar harshen ta Larabci wanda ita kuma ba risala take nufi ba, wasiƙa. Wasiƙa da ca ne, ba wasiƙa irin ta yadda za a kora wannan da sin ba, da kuma da sad. Amma da sad ban san saƙa ya suku, da sad ban san me ma'ana, don akwai cinku akwai wanda zai mai sad to sai ya faɗa. Amma dai wasiƙar da ne kafaru, kaga wannan wasiƙa ce. To ba wannan su Hausa suke fara idan sun ce wasiƙa, suna nufin wasiƙa wani abu ne kamar documentation, wani abu ne wanda yake za a rubuta shi a adana muhimmi, to shi ake faɗa haka. To sai suka saka risala wasiƙa. Idan baka ce wasiƙa ba za su gane ba. Saboda haka da muka zo aka ce ba wanda zai shiga aljanna sai da jawas, sai da fasfo, sai da fasfo. A cikin fasfo ɗin an rubuta, Allah ta'ala ya rubuta, wannan shine bawa na wane ɗan wane, kai Rirwan idan ya zo gare ka shigar da shi Aljanna wacce kudufa daniya, wannan aljanna zaka shigar da shi. Saboda kowanne sai da aka bashi wannan wasiƙa ta Allah ya kaiwa Lurwan. Kowa nan insha Allah idan yi sa'a, Allah ya sa muna da wanda za su yi sa'a mu samu wannan wasiƙa ta Allah subhanahu wataala. To amma ba mu da wani suna da za mu iya gaya, kai ba za ka iya fahimta ba sai dai an ce da kai wasiƙa. To daga nan ne shi to kuma shi ma mutum zai iya rubutawa Allah kamar yadda shi ya rubuta masa, ko a duniyar ko a lahira. To wannan ne fa daga nan sai kuma aka sai ko kuma kiyama ta tashi. Ya ce kaza, ya ce wai fa wannan kawai fa. Wato ta nan zaka gane wato irin baki da zurfin jahilci na waɗansu mutane a wannan zamani. Ga abin da ake faɗa, za mu fara kawo su ne, kila muka kawo ko guda 100, wataƙila ko za a yi daban-daban daban-daban. Shine a Sheikh Sunusi yana cewa minal fawaid al-mujarraba, yana daga cikin fa'idoji waɗanda aka jarraba litafarijil kurubi, saboda yayewar baƙin ciki, wal humumi, da baƙin ciki iri-iri ne. Ma ruwiya anhu, abinda aka rawaito daga gare shiwa sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Jifa hadisi ne, an lura ko? Annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man asabahu hammun, wani duk wani bakin ciki ya same shi, aw dhiqin ko kunci, fi ma'ishati ko fi ma'ishati a rayuwarsa, fal yakatub hadhihi kalimati, sai rubuta wa'annan kalmomi. A ina? Fi qirdasin, a takarda. Yayyaya kuma wayulqiha, ya jefa fi ma'in jari, cikin ruwa mai gudu. Fa inna Allaha yufarju anhu, to saboda Allah ta'ala zai yaye masa hammahu, zai yaye masa wannan bakin cikin nasa, wa yuwassi'u rizqahu, sannan kuma ya yalwata arzikinsa. Ina kalmomin? Yace ga su kalmomin fa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fa, kuma wannan ma kalmar da na faɗa na fasa shi ma annabin ne ya faɗa. Yace ga abin da zai rubuta: Bismillahir rahmanir rahim, min al-abd zalil. Wato na fara da sunan Allah, ba da sunan kowa fa, da sunan Allah, daga bawa wanda ya kasance makaskanci, shi mai rubutun kenan, alfaƙiri, wanda yake da buƙata, ilal maula, zuwa wanda ya kasance maula, masaminsa, majibincin lamarinsa, kuma wanda ya halice shi kuma shi yake kulawa da shi a komai nasa, aljalili, mai girma maɗaukaki, alkabiri, mai girman mulki da ɗaukaka. Rabbi, ya Ubangiji mai wannan siffa, inni masaniyar durru, sai kai kotun aya, ni ardurru, kunci, cuta, bakin ciki, ardurru ya haɗa komai da komai, ya shafe ni. Wa anta arhamur rahim, kuma kai kafa duk wani mai tausayi tausayi, kafa duk wani mai rahama rahama. Allahumma, ya Allah, bi hurmati Muhammadin, saboda alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake shi wato ka yaye rurri wannan damuwar tawa, wannan cutar da nake cikinta, ko wannan kuncin, ko wannan talaucin, ko wannan bakin cikin. Wagani fakari, ka wadata wannan talauci nawa, wato kame da ni mawadaci a maimakon talauci. Wajabur, ka karfafi da kasari, wato ka ɗora karayata. Kaman karin magana ne, wanda ya kasance shiga cikin wani hali to kaman ya karye ne. To Allah ta'ala ina so ka ɗora ni. Wani abu ya samu zaka ji an ce ai wannan ai karayar arziki ce, ko ba a faɗa. To saboda haka kake neman Allah ta'ala ya ɗora maka wannan karayar, ya zama ba karayar arzikin wa'azil hammi, kuma ka gusar da bakin ciki na, wagammi, da bacin raina. Duk wani nau'i na bakin ciki wanda duk zaka kira shi kaman zaka sadness ne, zaka kira shi depression ne, zaka kira shi tawatturi, kaman stress da irin wa'annan, duk irin su ne, ai gammu ne, hammu ne, karbu ne, huzuni ne, duk irin su ne. Innaka ala kulli shay'in qadir, dan saboda kai kana da iko akan komai. Kun ji wannan lafazi ne shi Imam Sunusi shi ya ce hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fi mu ilimi, ya fi mu tsoron Allah, ya fi duk wani wanda yake a wannan zamani, ko shi shehu waye ko shi malam waye, tsoron Allah da ilimi da kusanci da Allah subhanahu wataala. An kawo wannan a littafi na Almujarrabat Dairabi Alkabir, wanda a hashiyarsa akwai Mujarrabatu Sunusi. Ni a wanda nake da shi shine za a samu shafi na 102 ne aka sawa ne, kuma maɗaba'a ta Sha'abiya ita ce ta buga shi. To shi waye Sunusi ɗin nan ne? Shi ne fa Sunusi, in ba ku manta ba, ila har da waɗanda suke yin musu ɗin sun karanta ta littafinsa, inda ya sa sun yi karatun sun kai sakandare, wanda shi ne muƙarrar littafinsa na tauhidi, wato da English textbook, wato littafin da makaranta ta yadda da shi kuma sai shi kaɗai za a karanta a wannan fannin. Shi ne muƙarrar a makarantu irin su SAS ne, da irin makarantun nan waɗanda ake karantarwa da dini. Shi ne Sunusi Burhan. Yana yin kai ma ka karanta ko? Waye bai karanta? In kaga mutum bai karanta to a gida iya karatu. To matsayinsa fa ya kai fa duk duniya a yadda da shi, a saka wa ɗalibai littafinsa ya zama muƙarrar kuma akan tauhidi, saboda a san Allah ta kan littafinsa. Saboda albarkar wannan mutum da wuya ka samu wata unguwa ba Sunusi ɗaya, biyu, uku. Nan gun ba akwai Sunusi mai hoto ba? Yana nan? To sarkin Kano Sunusi Halifa ba Sunusi ba, duk fa neman albarkar wannan malamin da ya kama mana wannan wasiƙa ne da za a yi wa Allah. Sarkin Kano Sunusi Malam Sunusi na biyu, sarkin Kano yanzu, shi ma Sunusin sunansa. Ciro ma Sunusi ɗan uwansa ne, shi ma Sunusin kenan. Mun yi a wannan Chief George, akwai Sunusi Ciro ma yazo, ai an sani ko? Shine Chief George, shi ma Sunusin sunansa, kuma shine Galadiman Kano, wanda shine Sunusi da alƙalin madakin Kano Sunusi Ɗantata. Ai na a masu kuɗi ma akwai Sunusi sunansa, akwai kuma Sunusi Ɗan Tata. Ɗan Tata daban, Ɗan Tata daban, amma duk manyan mutane ne ko? Akwai kamar yadda muka da muna da Sunusi, akwai kuma Sunusi. Ko na yi aiki da Sunusai da yawa, rajistarori na ne a kotu. Kai ma baka san Sunusi dan wajen Halima Usman ba? Akwai ɗan iya Sunusi babu? To duk inda ka shiga a duniyan nan, in ka ji Sunusi, ba a yi Sunusi ba a dasha, in ma an yi bai shahara ba, amma duk inda ka ji Sunusi shine. Kana jin yanzu wannan zai wa annabi ƙarya? Idan kai baka sani ba, ya kamata a sani. Wai ni ba ina nuna wai na tallata kaina ko nuna, amma dai ka nuna irin yadda tazarar da take a tsakaninmu da su. Ka duba tazarar, ka duba irin wanda abubuwan suke da kuru-kuru. Ga littattafan nan a kasuwa, ka je ka saya mai idan musu kake. Amma wai littafi zan saya ko? Duk wanda ya sayi wannan littafin a duniya ba ruwansu da shi. Duk wanda ya karanta ya amfana ba ruwansu da shi. Ni ma in na karanta ne shiru ba ruwansu da ni. Amma me yasa zan karanta na kuma gaya wani? To wannan ne laifin. Inda suna da iko da za su iya tayarwa da alkiyama su kafa siraɗi, saboda duniya ta zo ƙarshe tunda an faɗi wannan magana. So kuma wanda kai kake an yi magana sai na tuno da shi Amirul Wa'izi. Wata ran naje wajen Amirul, yana yin wa'azi. In an ce Amirul Wa'izi ne Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara. Na sami da littafai tuma-tuma, wa'insu anan, wa'insu anan. Yana cewa ga hujjar rubutawa Allah wasiƙa, ya ɗauko wani tafi ya buɗa, ya karanto hadisan, ya gaya mutane, ya ajiye, sake ɗauko wani. Haka ya yi ta yi. Bai ma san ma ni zan zo ba. Irin taro ne dai kawai aka ba mu invitation muka zo, ni ban san zai wa'annan maganganun ba. To irin su waɗanda suke neman gaskiya a duk inda take, kaga ba ma shiru suka yi ba, ba ma yabawa suka yi kawai da baka ba, a'a, har ma tara jama'a suka yi, suka karanta musu, suka yada wannan. To haka ya kamata mu riƙa yi mun samu wani abu ya, amma watakila waɗannan abin da na faɗa sai ni kai nake ta muhawala ta kawai, amma ni ma ɗin ai ban ce da su komai ba ko. To amma har yanzu fa ko yau ɗin nan da wani zai ga sunana ko a Facebook ko a wani an faɗi an yabe ni, to wai dan ya soke wannan yaban ya gurba, wai sai ya ce ai me cewa a rubuta wa Allah wasiƙa. Har yaran mu ma nan in sun je makaranta sai an tare su, ai ba babanku ai ya ce za a rubuta wa Allah wasiƙa ko ina fa ba haka ake a rubuta wasiƙa yaya kai da Allah tsabar jahilci. To saboda haka wa amma bi ni'imati rabbika fadil.
Kamar irin yadda kuka cewa ba san wannan ilimin ba, to haka ma sauran duk ilimin makan da nake faɗa ba sani ba. To a ce wanda ilimi guda ɗaya baka sani ba, to kuma ina sauran? To saboda haka wannan shine tazarar da take tsakaninmu, the difference clear kamar yadda ake faɗa. Kuma za mu ci gaba da kawo, ba mu samu lokaci, na yi niyyar na kawo koda wajen guda 10 ɗin a yau, to sai ya kasance kuma ina dama ba abin da nausa, ina cikin abu wani ya zo, tun da wani ya zo na nan gidan ne ya zo ya zauna, shi kenan abin ishirin ya. Kuma sai aka tashi da wata rasuwa da mutane da dama sun san shi, Malam Muhammad Hamza, wanda ke ma'aikatar shari'a, kuma yana tare da su Na'ibi Suleiman Wali tun da can, kuma mutum ne mai zumunci, yana yawan zuwa nan wato ziyarce mu, kuma sai ya zama surukin mu har yanzu, yana auren yar wato yata. Saboda haka sai muka tayi da jana'izar sa yau. Nan shi yasa ba mu ci gaba da rubutawa ba. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta musulmi waɗanda suka riga mu, mu kuma Allah ka ba mu ikon wato tararwa da su, innaka ala kulli shay'in qadir.
Alamomin sammun hana aure ƙanana sun kasu kashi biyu: akwai na bacci, akwai kuma wanda yake ido biyu. Na bacci din shine kamar ta ga wani mutum ya zo mata kuma yana mu'amala da ita tankar dai miji da mata, saboda shi shaidani wanda aka turo, shaidani wanda yake na sihiri, shaidanin sammu, wanda zai zo aikinsa, ainihin aikinsa kawai shine ya bi duk hanyar da zai bi ya hana aure. Amma kuma idan ya zo ya ga yarinyar, to sai ya ce kuma har yanzu yana santa. To daga nan kuma shi ma sai ya zama ashiki, shaidani ashiki, wanda zai nuna yana santa so kuma mai tsanani. Duk wanda ya ga ya kusance ta, duk namijin da ya ga ya kusance ta yana neman ya neme ta, to fa ya zama abokin gabarsa. Zai yi duk yadda zai ya ga cewa ya yi rinjaye da shi, bai galaba da shi ba. Shi mutum wajen saka masa cuta, wajen shiga tsakaninsa da hanyoyin neman abincinsa, wajen addininsa, wajen karatunsa, don saboda kare amfani da dukiya ya fitar da shi, ya kore shi daga wannan yarinya, ko ya amfani da ibada da tsoron Allah da azakaru ya kasance ya kasa cin galaba da shi, a dai ƙarshe ya raba shi da yarinyar. To saboda duk zai bi hanyoyi, suna da basira iri-iri. Saboda sai ya kasance wata matsala babba wajen hana tabbatar aurenta. Sai ya kasance ya hau tudu biyu. Tudun farko dai dama shi shaidani ne wanda aka aiko shi don saboda ya hana aure. Irin wannan shaidanin na sammu har abada baya fita daga jikin marar lafiya, baya fita, sai dai ko a ƙone shi ko a kashe shi. Kuma tudu na biyu da yakan hau shi ne har yanzu kuma aljani ne masoyi ashiki. Shi ma aljani wanda ya kasance ashiki, shi ma baya barin mace, duk ko irin azabar da za a yi masa ba zai fita ba, sai dai a kashe shi ko sai dai a ƙona shi. Idan ya kasance yarinyar mai kyakkyawar tarbiyya ce, to ba zai zo mata da siffar wani wanda bata sani ba, dan ba za ta yadda da shi ba. Sai ya zo da siffa ta wanda take jin kunyarsa, kamar dai malamin su na islamiyya ko malamin makaranta haka, ko ma ɗaya daga cikin samarinta wanda kamar take son sa. To sai ya zo da siffa wai dan ta amince da shi, ko ya zo da siffar mace, tana ganin mace yar uwarta ce, sai ta amince da ita, daga baya sai ta riƙe ke ɗaya ta zama namiji. Ko siffar yaro, tana ganin yaro ne, kila tana son yara, sai ya kunace ta kawai, sai daga ashe ashe babba ne. Akwai wacce kuma zai zo mata jifa jifa, akwai wacce zai zo mata kullum, akwai wacce zai zo mata sau biyu a rana, akwai wacce zai zo ya kusance ta duk sanda ma gyangyaɗi ya ɗauke ta, kawai sai ya zo ya kusance ta. Waɗansu kuma ya zo musu ma ido biyu, wata ma ya zo mata duk lokacin da ya ga dama, ko da ku tana kammala saukar Alkur'ani kenan, ko tana kammala karatun Ayatul Kursiyu kenan, wato inda ta yi ta da yawa, ko kuma ta karanta azakaru, ko bayan ta yi sallar safe ta yi wurdi tana gamawa kawai ya zo mata. Wani lokacin ma bata gama ba kawai sai ya zo mata, kuma dole ya taɓa ta, babu yadda za ta yi. Kuma duk lokacin da take yin wani abu na addini tana bari shi kenan kawai sai ya zo ya taɓa ta, dolanta ba yadda za ta yi da shi. Ko da za ta sanya tufa nawa ne, ta ɗaura zani nawa, ta sa riga nawa, ta sa wando nawa, ta mammatse cinyoyinta ko kafofinta, tana ji tana kallo, zai abin da ya ga dama ita tafiyarsa, ba za ta iya hana shi ko ture shi ba. Saboda haka aljanin sihiri masifa ne, bala'i. Akwai daga cikin shedanun wanda zai gayyato shedanu yan uwansa da yawa su zo don su taimaka masa wajen ɓata ranta, wajen sanya ta abubuwa wanda za ta yi baƙin jini wajen iyayenta, baƙin jini wajen ma kowa, Kowa ya zo ya gwada abin da ya kware a kai. Wani ya kware ne akan sa kuka, wani ya kware akan sa bacci, wani ya kware akan hana sallah, hana addini, hana karatu, wani ya kware akan sa fishi, wani ya kware akan hada husuma, wani ya kware kan sa warin jiki da sauransu dai. Takan ga yara waɗanda take shayar da su, ko kuma take ɗaukar su, ko take goyon su a bayanta, ko take riƙe da su a hannunta, ko daga yaran a hannun wata, ko ta ga ga wata macen can tare da wani suna kwance. Duk wannan fa ita ce. Rasa yadda za a yi ne, wato a yi da ita, ko kuma a'a a nuna ita ce, ko kuma wannan ɗan nata ne a bata a kasa, sai ta gan shi hannun wata, nan kuma wata ɗin ita ce. Ganin dabbobi iri-iri, kamar mage, kamar kadangare, kamar karnuka, kamar jakuna, kamar shanu, kamar tumaki, kamar awaki, kamar gizo-gizo, ko kunama, ko macijiya, ko ganin waɗansu tsuntsaye, ko ganin wani mutum mummuna, ko waɗansu mutane waɗanda ya kasance siffarsu ba siffa ce ta mutane da aka saba, saboda tsawon da suke da shi, ko gajartar, ko faɗin, ko kansu, ko kuma ma wannan mutum ya zo ya riƙa cewa da ita, ai sai na raba ki da wannan saurayin naki, sai na kashe shi, ko wallahi in kika sake zuwa gurinsa sai na kashe. Haka zai tai mata wannan barazana a cikin mafarki. Wani ma a fili zai zo yana gaya mata, yana ce ni ne fa mijin naki, ko kuma ni ne saurayin da zan aure ki, duk wanda ya zo ya taba ki sai na kashe shi. Ya tafi gurin saurayin can ma ya nuna masa lalle lalle ya rabu da ita, in ba haka ba kuwa to shikenan zai haɗa shi da cuta, ko zai talauta shi, ko zai sa shi a jeji, ko zai kashe shi. Mai yawa ma ta ga ana auren nata gayi sosai, ana biki, kuma ga saurayin ko ga angon nan, duk abin da ake wa amarya a yi mata. Ko ganin abin da ake cewa kabus, nightmare, inda za ta ganin ta ga kamar za ta faɗo daga sama, ko za ta hau sama ta kasa, ko kuma tana tafiya tsakanin ramuka, ko wani rami ne a ƙasa ba shi da iyaka, gashi kuma ta silmiyo, ko ta ganta cikin ruwa, ko ana ƙoƙarin za a jefa ta a ruwa. Hakanan faɗuwar gaba, bugun zuciya, ciwon mara, ciwon mara na wata-wata, wanda dama idan tana yin wannan in dai na wata-wata ne to ba haihuwa kenan da izinin Allah, sai an yi maganin, wanda kuwa maganin da ake da shi bai wuce ya yi sauƙi a wannan watan ba, amma watan gobe ma sai kin, watan jibi ma sai kin. A wajenmu ne wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis ake da abin da idan biki ba a wannan wata, in kina da aure, watan gobe ciki ne. To amma budurwa lalle ne in an ga tana yin wannan, in ta zo da ciwon mara, to sai mu ce Allah ne ya nufe ta da rabuwa da wannan bala'i, da ruwa da rabuwa da wannan bakin ciki, aure shekara da shekaru ba haihu. Saboda haka a yi mata wannan maganin ciwon maran ya kuma a yi mata maganin da ta zo saboda shi. Hakanan wata kaga tana rashin kunya, ko tana fishi, ko tana gane-gane, ta ga wulgawar wancan, ta ga wulgawa, ko ta ga dabbobi haka ido da ido, ko ta ga wulgawar abu ta waiwaya ta ga babu, ko ta ji ana binta a baya, ko ana sallama sai ta je ta raba kowa, ko an kira sunanta ta amsa a ce ba a kira ta ba, ko ta zauna cikin damuwa. Kuma wani abu wanda ya kasance shi ma ku riƙa aunawa, duk sanda ya kasance ana ƙoƙarin zuwa wajenmu amma kullum ana samun saɓani, ko daga yarinyar, ko daga iyayenta, ko daga wanda shi ne zai ɗauki nauyin zuwan nasu, ko a yi ta sa rana, ko a ce ma ba za a zo ba, to ku tabbatar cewa irin wannan matsalar ce. To akan yi rigakafi. Rigakafin nan irin abubuwan ne da ake na rigakafi da shi, ƙoƙarin yin bismillah duk abin da zaki, shiga ban ɗaki bismillah, fitowa bismillah, sa tufa bismillah, tuɓiya bismillah, alwala bismillah, cin abinci bismillah, shan ruwa bismillah, komai zaki bismillah bismillah, zama da tashi, karanta ayoyin da suka shahara wajen tsarin shedanu, Fatiha, Ayatul Kursi, Qul huwallahu, Falaq da Nasi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, 100 da safe, 100 da yamma. Qul huwallahu da Falaq Nasu a karanta su ɗaya ɗaya, a tofa a hannaye guda biyu, a shafa inda duk hannu zai kai, a yi haka sau uku a lokacin bacci da sauran irin. Amma akwai na musamman wanda ake bayarwa saboda wannan matsalar ta samun hana aure din. Magani ko shine, mu dai abin da muke da shi shine wani gungun abubuwa ne na magani wanda za ta yi amfani da shi sati 3, kuma akwai karatu wanda aka yi shi wanda dole tilas wannan aljannin ya zo, kuma dole ya yi magana, kuma dole ya tafi, kuma dole ba zai dawo ba, kuma dole ya ƙyale ta ta yi aure ba tare da tsangwama ba. Saboda haka wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haka za mu dakata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.